Fa assalamu alaikum, labari ɗumi shi. Kuna ina 'yan Niger? Ku zo mu yi celebration, ku zo mu yi murna, mu gode wa Allahu subhanahu ta'ala bisa nasarar da jami'an tsaro na ƙasar mu ta Niger suka samu akan mugaye 'yan ta'adda. A yau da nake muku wannan magana, a yau rana ce ta Lahadi, rana ce mai albarka, rana ce mai kuma ɗumbin tarihi. A yau jami'an tsaro na ƙasar mu ta Niger sun kai wani gagarumin samame a inda 'yan ta'adda suke mitin su na ganin cewa sun kawo ƙasar Niger tseko, sun kawo ma ƙasar Niger kuma tarzoma. Yau waɗannan jami'an tsaro namu da suka je suka kai wani gagarumin samame, Allah ya ba su nasara, sun yi mugun hallakar da 'yan ta'adda da dama, sun ɓata ababen hawansu da dama, kuma sun kama da dama daga cikinsu. Wannan al'amari abin mu fito ne mu yaba ma jami'an tsaronmu na ƙasar mu ta Nijar, abin mu fito ne mu gode wa Allah subhanahu ta'ala bisa wannan nasarar da jami'an tsaronmu na ƙasar mu ta Nijar suka samu. Yadda kowa ya sani, a cikin ƙasar Nijar babu inda aka fi samun tashin hankali kamar a yankin Tilaberi. To a yau, kamar yadda nake muku wannan bayani, jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar sun kai wani samame inda suka hallaka 'yan ta'adda mutum 193 a yankin Tilaberi, ba da makamansu da aka ƙwace ba, ba da ababen hawansu da aka amshe ba, ba da kuma saura da aka kama ba. Da haka waɗannan jami'an tsaron namu, muna gaida ku. Idan ba ku manta ba, ko a satin da ya gabata jami'an tsaronmu na ƙasar mu ta Nijar a nan dai a yankin Tilaberi sun samu nasarar hallaka wani gagarumin ɗan ta'adda wanda ake neman shi ruwa a jallo mai suna Lukumani. To ko a wancan sati an gama da wannan ɗan ta'adda, kuma gashi a wannan karon an koma an zo an gama da waɗanga 'yan ta'adda. Muna fatan jami'anmu na ƙasar mu ta Nijar, maza da mata, yara da manya, na gida da waɗanda suke waje, Allah ya ci gaba da baku kariya ta sama da ƙasa, ta kusu da arewa, ta duk inda kuka sani da ma inda baku sani ba. Allah kuma ya ƙara baku ƙwarin gwiwa, dan muna ji da ku, muna alfahari da ku, ko muna a Nijar ko ba ma a Nijar. Ɗaya ɓangaren, mun samu labarin cewa hukumomi na ƙasashen AES, Mali, Niger da kuma Burkina Faso, ma'ana Kapitan Ibrahim Traore, General Assimi Goita, General Abdurrahman Tchiani na ƙasar Niger, suna shirin nan da watan Disamba mai zuwa, idan Allah ya so ya, idan ban yi kuskure wajen bayani ba, suna ƙoƙarin a sake yin zama na biyu kamar yadda aka yi shi a Niger, aka ƙirƙiri wannan ƙungiya, aka zaɓa mata shugaba. Za a sake yi a ƙasar Mali nan da watanni kaɗan masu zuwa, wata 5 ko wata 4, insha Allahu ta'ala. Don haka muna fatan waɗannan shugabannin nan namu, Allah ya kare su, ya ci gaba da basu nasara, ya kuma ci gaba da basu ilimin muka waɗanda za su kawo ci gaba a cikin waɗannan ƙasashen namu. Ba ɗaya ɓangaren na 'yan siyasan mu na Niger waɗanda suka gudu daga ƙasar Niger suka koma a wasu ƙasashe na duniya, suna aiko muna bama-bamai na kalamai, na bayanai na ƙarya waɗanda ba a yi cikin ƙasar Nijar ba. Mun samu labarin cewa ta fara ɓarkewa tsakaninsu, tsakaninsu sun fara cin kansu, wanda deja wannan al'amari ba sabon al'amari ne ba. Duk mai hankali mai ilimi ya san cewa duk hanyar da ba ta gaskiya ba, to ba za ta taɓa jimawa ba ana ci da ita. Dole ne wata rana sai an sako a ƙasa. Duk hawan da ka yi, wata ran sai ka sako. Ina magana ne akan Mai Dalili, ko kuma da in ce Maras Dalili, wanda yake a ƙasar Cote d'Ivoire, wanda 'yan siyasa suke biya a duk wata kuɗaɗe masu kauri domin ya zo ya ringa ka bayanai na ƙarya akan ƙasar Nijar. To mun samu labarin cewa fa ta ɓaci gare su, a hali yanzu sun fara cin kansu. Mai Dalili ya daina zauwa shina kawo wannan labarin nashi mai suna Mu Duba Mu Gani. Yau kwana nawa ba a ka labari na Mu Duba Mu Gani ba, ba don komai ba saboda an daina biyan shi. Kun ga tsakaninsu sun fara cin kansu. Muna nan muna neman wannan labarin mu tantance shi domin mu zo mu kawo muku. Idan mun tantance shi, za ku tarar da wannan labarin a saman tashan mu ta YouTube mai suna Al-Amin Ali. Don haka jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan labarin. Menene ra'ayinku game da waɗannan bidiyo? Kar ku manta ku yi sharing, ku yi comment, kuma ku yi following domin ci gaba da kallon shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Nagode.
Assalamu alaikum. To, wata sabuwa. Aka ce tsakaninsu dai yanzu ta rikice. Su tsaffin mambobi wanda suka gudu suka bar ƙasa, wanda suke cewa suna goyon bayan shofin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda suke nan suna gudanar da wani shiri wanda ake ce Mu Duba Mu Gani, wanda shi kuma mai yaɗa shirin, mai bayar da bayanan shirin wanda ake ce Mai Dalili, aka ce foto yanzu Mai Dalili ne yake nan ga yin grève bisa wannan shiri. Har ya kai ga Juma'a, sun mambobin wanda suka gudu suka yi wani réunion virtuelle, appel virtuel tsakaninsu, kama da wanda suke Belgique, Nigeria, France, Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, duka sun zamna sun tattauna da a ga yadda za a yi a ba Mai Dalili hankuri ya dawo ya zanke gudanar da wanga shiri nasu na Mu Duba Mu Gani. To me ya kawo haka? Cece kuce sun yi yawa.
Tunda shi mai dalili envelope kin da ake bashi da ya ga yanzu ba ta nan ga zawa, kuɗi ba su nan ga shigowa. Kuma tunda irin wagga ake tsoro, shi abba ya karatu sosai cikin su ba, shine ba ƙauye, kuma za a ce shine wawa, tunda shi aka tura gaban kamera ya zo ya zamna iya ta babatu, iya ta zagin mayya, ya san ko wannan abin ya zame bakin jini sosai. Tunda mutane ku sani, wanga shiri da kuke gani mai dalili iya zamna iyaye na mu duba mu gani, kamar shiri ne wanda an shirya shi inda yake har studio addakwai. Shi mai dalili shi ke gudanar da shiri, amma akwai masu kawo bayanai, akwai masu rubutu, akwai masu yin montage kin, kamar babban studio ne aka yi inda yake, ba don komi ba, don a ga yadda za a yi a wurgaza wanga iko na CNSP, da a ga yadda za a yi a samu kullum ana ga mutane maganganu har a sa musu wasu wasi cikin zuciyarsu. To kun ga manufar shirin kenan. To aka ce dai tsakanin su ta rikice. Appel kin ma da aka yi, appel conference kin da aka yi, suna ta zage-zage, ana kai ne macuci, ana kai ne macuci. Ashe su wanga abin da aka yi suke nan ga yi wanga shiri, waransu tsakanin su sun mai da abin kamar wajen samun kuɗi. Sai a je a kamo kuɗi ga mutane suna rarrabawa. Shi mai dalilin, shi mai ɗaukar risk, tunda in mai tun wani mai ɗaukar risk bayan mai dalili yake cikin wagga harka, ashe shi ne baya nan ga samun komi. Tun zabare zabaren nan da yake bisa kujeru iya ta babatu, ashe mutunan kuɗi ba a nan ga same su kamar na da. Shine yanzu ya aji ya ce, shine yanzu ya zamna ya ce shi baya nan gai. Yanzu ana gani yadda za a yi a lallashe shi dan ya dawo ya yi wanga shiri, tunda wanga shiri shi kaɗai ne gare su. Har aka ce yanzu an diba a ga wajen mambobi wanda kamar suke ba da, aka ce an je wajen tsofin shugaban kasa, dan wajen dan tsofin shugaban kasa Salim Muhammad Bazoum King, a ga me za a samu wajen shi, a samu a ba mai dalili dan a gudanar da wanga shiri da kauka. To ku diba ku gani, rayuwa kenan. Kamar wagga duniya da kuke gani, akwai waransu abubuwa wanda ko me kake ka sa kai nazari. Shi yanzu wanga shi da aka sa gaba, shi mai dalili mai idanun kwalba kenan, da yake nan ga gudanar da wanga shiri, inda yake baya fita, zamne yake. Ko da dai an mai arme, an kai mai mata, ina iya zagin shugaban ƙasar mu, iya shugaban ƙasar mu baya fita, shine baya fita, inda yake ɓoye yake, iya zamne, ga zagin mutane, ga hayyata, ka baro ƴan uwanka cikin abin gai, gashi nan kai baka ji daɗin al'amarin, alhali ashe ku kuɗi ba a nan gaba ka. To duba da la'akari da irin wannan abubuwa duka, shine ya ce shi yanzu ya daina. Jama'a, da Allah ku yi fartashin wanga video, mutane su gani sosai abin da ke faruwa. Munafukan ƙasa, Allah ya fara tona musu asiri. Kun wanga shiri da aka yi shi, na farko an yi shi dan a kama gwamnati tashi hankali, na biyu kuma wanga shiri kamar magani ne ga tsofin 'yan siyasa wanda suka gudu, da mutane wanda da suke cin karansu ba babbaka a wanga ƙasa, wanda suke warshe gale walle, wanda yanzu gashi an zo an kame komai hannunsu, abin ya zama musu kamar hauka. To wanga shiri na mai dalili shine kamar Doliprane ne wajen su, kamar paracetamol ne, in sun sashi hankalin siya, in sun kalla hankalin siya kwanta. Tunda wani sai ya ce wai ba ku ji mai dalili bai yi magana ba yau, bai ce wani abu ba, kamar an nuro wanga shiri, wani sun basu kalle su a cikin su hauka ma za su yi. Wurin su yanzu kamar wanga ne kawai musu saura, ya zo ya zamna ya ta zagin mayya, wurin su suna kallo suna dariya. To shine fa ma'anar shirin. To da yawa a cikin su wanda kamar abin ya zama musu kamar hauka, mai dalilin gane suke kallo, suna ɗan jin wani abu cikin zuciyarsu, iyaka musu eh, iya ce musu eh, ku zamna dai, komai ya dawo irin na da. Ku diba hauka wannan, eh, sanin hauka ne. To ci ne fa aka ce ana ƙoƙari a bashi hankuri ya dawo ya ba da shirin. Mai dalili mai idanun kwalba aka ce ya yaji, ashe tubbabatun ga da yake iya zawwa, iya zama, iya zagin maiya, iya ƙarya, iya ɓata ƙasar shi, ya ɓata ma kanshi suna, alhali ashe ina babu alat, kuɗi ba su nan ga shigowa. Ya yi aji, ya ce ya yi grève, la haula wala quwata. Mai idanun kwalba ya yi grève, kogo ya juye da mushiya. Yanzu ana neman a ga yadda za a yi a ciwo kanshi. Dan shine al'amari wanka na duniya, ko me kake kai tunani. Su tako bakwai su wane ne kin da suke bashi labarai, ana bashi komai da komai, su ba su fito ba suka sa kansu suka haska. Shi ya fito sa kanshi kenan. Ko menene dai, in bakin jini ne, in zagi ne, in menene, wanda suke gani, mutane wanda suke gani dai shi dai za sama. Kenan shine mai dalilin ga, shine wanda baya da ilimi cikin su, tunda wani mai ilimi abba ya ya ɗauki irin wanga risk, ka fito ka zagi mayya, ka ga yi ƙarya bisa abin ƙasa. Kai kullum kana shirya a yi abu, kai da ka ci idan muzuru, kai da ka fi kowa zaƙin murya, kai za ka fitowa ka zagi mayya ko? To yanzu gashi ga sakamakon, ashe ba a nan gaba shi komi. Envelope kin nan masu yauni wanda ake bashi na da yanzu babu.
Shine ya ce kai, shi ya gaji da gafara sa bai ga kafo ba, ya daina. Yanzu ana ƙoƙari dai a gadda za a yi a bashi hankuri dan a samu a dawo da shirin ga da gauga, tunda wanga shiri shine shirin su wanda suke ji da shi. Tunda in ya daina yi shikenan su wajen su komai ya watse, alhali bis sani ba wajen Allah ma komai ya watse, ba su da daraja. Ba yiwa ku cuta ƙasa kuma ku ce wai kuna jawawa a dawo a yi wani irin zama irin na da. Haba, abun eh ba hauka ba ne. To sai an jima. Mu dai fatan mu to wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya bisa ga ƙasa ta mu, Allah kai ya bashi nasara. Munafiki in na ciki ne in na waje ne, Allah tona mai asiri. Mu shine ko za mu ci, kuma muna fata Allah ba mu kwanci hankali a ƙasa ta mu ta Niger. Allah ya ba mu damana mai albarka, shine muke fata. Sai an jima.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkanku da wannan lokaci. Mutumin wa a hango shi a cikin ruwan iyakan Nijar da Benin. To amma dai shi ba ɗan ƙasa ba ne, kamar yadda wani ɗan uwa ke faɗi, Abubakar Mara ce ai ba ɗan ƙasan ba ne, kuma haka ne. A dokance mun riga mun cire mai takardar zama ɗan ƙasa. Irin waɗannan mutanen yana dariya ne saboda tabbas duk wanda ya bar gidansa ya koma gidan waɗansu zai yi nadama, kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin yaƙar ƙasar shi akan ƙasar wani zai yi nadama. Ita dai ƙasa ta yi ƙarhin ka ce wannan shine leader ɗinka, don ko da ba shi ba ne, ko adawa kake ana so kai adawa ta gaskiya. Amma irin addu'o'in da ya yi ma wannan ƙasan, wannan bawan Allah mai dalili, ba za mu iya kallo a ce wai ya zo ba a sasanta da shi. Irin wannan abun yakan sa mu kasa fahimta ina ne za ana. Mutane da yawa in suna son su ƙware mu sai su ce mana eh, ana so a sasanta zaman lahiya. A'a, ba a zaman lahiya da ɗan iska wanda yake iya ko da yaushe cin amananka. Maganin shi ake yi, maganin shi ake yi. Idan ya shigo ƙasar nan aka bar shi, to komai ya lalace. Dan duk wani ibtila'i da yake da bai faru da ƙasar nan, mai dalili ya nemi ya faru da ƙasar nan. Assalamu alaikum. Lalle an hango shi.